Da ake tunkara ƙasar nan da su, wallahi suna da yawa jama'a. Yanzu kun ga a jere a jere a cikin abin da bai gaza wata ɗaya ba ko sati kaɗan, fitintunu aƙalla yanzu guda biyar an tunkari Najeriya da ita. Na farko dai fitinar Donald Trump, bala'in Donald Trump da maganganunsa da ƙarerayinsa. Na biyu fitinar Wicked, ba Wike ba, Wicked na Abuja, wanda tun zuwan wannan mutumin, in ba ku manta ba, farko farkon hawan Wike na yi wata huɗuba a kansa a masallacin Ahajas, har na tura mata sako na ce to ba Wike ba ne kai, ko Wicked ne kai, wallahi ka yi a hankali da ƙasar nan. Saboda yanzu Wike manya-manyan ajandu ya sa Abuja. Ajanda ta farko shine korar ƙananan masana'antu da yaranmu suke yi a Abuja. Ana ta fafarar bayan Allah matasa masu ƙoƙari, ana ta fafarar su, ana rugurguza su, ana ɓata al'amarin kasuwancinsu. Abu na farko. Abu na biyu da Wike sa a gaba shine ƙoƙarin fafarar Fulani, Fulani masu kiwo, wanda ya cutar da Fulani masu kiwo wanda suke surrounding ɗin Abuja. Kun san Abuja tana da yabanya, jejin da ke gefenta yana da kayan abubuwa na abin nan, na abin nan. Yayi wannan abin, yayi iskanci ba kaɗan ba. Abu na uku, ƙoƙarin daƙile da kuma rusa da ƙwace filaye na manya-manyan mutanen arewa da masu kuɗinsu da 'yan siyasarsu da kuma manyansu. Wannan shine manyan ajandun Wike a Abuja. Waɗannan guda uku, ka je ka yi bincike. Mu mun yi ta masa raddi tun a baya, ba wai yau muka fara wa Wike raddi ba, tun bai wuce wata 4 zuwa wata 5 da hawansa ministan Abuja ba muka gane ina ya dosa. Korai yaranmu da daƙile guraren masana'antu da suke ƙanana ƙanana, inda suke shushaina, inda suke kaza, inda suke kaza, inda suke kaza. Fulani masu ainihin wato menene kiwo a surrounding ɗin Abuja da hana su, ƙoƙarin ƙwace filaye da kuma gidaje da mallakin manyan arewa musulmi da 'yan siyasarsu da manyan masu kuɗinsu da kamfanoninsu. To da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi kama Wike, sai Allah ya turo wani ƙaramin soja bai wuce ɗa a cikinsa ba, ya masa wulaƙancin da duk duniya sanda ta shaida, kuma ya gagara ɗaukar mataki a kan shi. To shi dama musulunci haka ne, za ka jima kana musulunci cin kashi da shegantaka, amma daga ƙarshe wallahi sai Allah ya maganin ka. Saboda haka wannan yana daga cikin manyan fitinar da ta tunkari arewa, fitinar Wike. Fitina ta uku shine fitinar masussuka, tana ci kamar wutar jeji. Fitinar Donald Trump, fitinar Wike, fitinar masussuka. Fitina ta huɗu wanda dama ana cikin ta shine fitinar Boko Haram da kidnappers, wanda a cikin kwanakin nan sun tsaurara kai hare-hare da kuma kashe bayan Allah. Ku duba dai, bai wuce kwana ɗaya ba ko biyu, wani janar ɗin ɗansa abin nan sojoji suka yi mar kisan wulaƙanci, aka harbe shi, brigadier janar ne ko, aka harbe shi, aka harbe shi a kayi, suka harbe shi, kuma suka yi bidiyon suka sake wa duniya. Dan Allah in tambaye ku, billahi alaikum, yanzu matar wannan bawan Allah wannan irin gani za ta yi? Matar shi, ‘ya'yan da ya haifa wani irin kallo za su yi? Iyayensa mazansu da matansu wani irin bidiyo za su kalla? Ka san irin wannan abin kullum ina faɗa muku, idan baka kwatanta abin da kanka, wallahi ba za ka gane zafin abin ba, ba za ka taɓa gane zafin abin ba. Yanzu ka kaddara cewa babanka aka yi wannan, sai aka sake bidiyon a duniya, babanka da ya haife ka. Don Allah meye ne ba za ka yi ba? Shi yasa ina ga wani Abdullahi yake cewa sai ka zama dan ta'adda kai ma. Kuma wallahi akwai waɗanda irin wannan bala'in ne, frustration yake sa suke zama haka, kuma sai a zo ana ganin laifin su bayan irin wulakancin da aka yi musu. Wannan magana ta sa na tuna da wata magana da muka yi da wani sanata daga cikin sanatocin yankin Sokoto, ina jin yana wakiltar Sokoto East, ita ce Sokoto ta gabar ko? A Sanata Ibrahim Lamido, muna magana da shi, ya ce malam kuna ƙoƙari akan maganar sulhu, Allah ya saka muku da alheri. Yace amma ni to me irina da kuma irin waɗanda suke rayuwa a inda muka rayu da inda muke inke wakilta Sokoto ta gabar, Yace na rantse da Allah, duk wanda ya kawo mana maganar sulhu, idan ba Allah ne ya kiyaye ba, sai mun yi bala'i da shi. Nace ranka ya daɗe, me yasa? Yace malam, wallahi wallahi akwai wulaƙancin da aka yi wa mutanenmu wanda idan ba rama irin kalar wulaƙancin suka yi ba, ba za su taɓa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Yace an ci mutuncin bayin Allah fiye da yadda kake tsammani malam. Yace ni ɗin nan da kake gani mutum ne mai ƙoƙari, Sanata Ibrahim Lamido. Yace na rantse da Allah, babu watan duniya da bana kashe abin da bai gaza miliyan 200 ba akan harkar tsaro a yankina. Sama da miliyan 200. Motocin Civilian JTF, mayinsu na za su yi gajeji, makamai da abubuwan da ake ba su na abin ɗin iyalansu. Ya ce wallahi ina kashe sama da naira miliyan 200 wajen yadda za a samu ai abin nan abu ya ce miliyan 200 na malam, ka kaddara inda a ce babu matsalar tsaro a yankinmu, wannan irin aikin ci gaba ne ba za a yi wa mutane ba za a yi wa mutanen yankin da wannan kuɗin ba. Kuma haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Haka ne. Amma ana ji ana gani haka kuɗin suke tafiya ba yadda aka iya. Yace duk da muna taimakawa marayu da gajiyayyu da wanda aka kashe iyayensu da matan da aka kashe mazajensu, muna ba su jari, muna taimaka musu da 'yan abubuwa waɗanda suke gasu ga kamar su, amma ai a zauna lafiya ko ba mu ba su kwandala ba ya fi musu alheri sama da wannan abin da muke musu. To malam, haka fa ƙasar take ta tangal tangal. Saboda haka waɗannan fitintunun guda huɗu, na biyar shine fitinar addini wanda in zai tafi masifa. Duka loda ta alayin su Masussuka da su ɗan gungu da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu waɗanda suka dage sai sun hana Ahlus Sunna faɗin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku ga ta inda zaka gane akwai fitinar ana so da ƙarfi da yaji sai an lalata addinin musulunci a ƙasar nan. Kuma wa ya aballahu illa an yatimma nurahu. Yanzu ku lura, gwamnan Katsina, Allah ya saka masa da alkhairi, Umar Dikko Radda, ya fitar da sanarwa ɗazu na ga BBC sun ɗora cewa lalle Masussuka ya je shi fadar gwamnan Katsina ko kuma Sarkin Katsina a zauna da hi da hi da malamai ya kare kansa daga wannan aƙida. Shi ma za a yi mata Audu Dabberi ai. Kuma muna nan muna jiran mai hankaka da mai raƙumi. Yawwa, alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirina kadhalika naf'alu bil mujrimina. Da mai hankaka da mai raƙumi muna nan muna jira. To Masussuka an gayyace shi, amma kafin ka je kwabo he ɗazu Baba Ibrahim yake tura min sai ga Amnesty International ta fitar da sanarwa cewa bata yadda ba a hana Masussuka faɗin albarkacin bakin shi. Amnesty International, wai Amnesty International bata san ba wa addini kariya ba sanda aka gayyaci Masussuka sannan ne za ta yi magana. Yasa ran Juma'a kowa ya zo da hirinsa, ina da huɗu ba in Allah da bakarariya. Kuma daga ƙarshen huɗubar za mu yi tofin alatsi ne ga duk wanda yake taimakawa wajen bawa matsiyata da 'yan iska da masu son rusa addini goyon baya, sai mun yi addu'ar Allah ya tsine mishi albarka ya wargaza shi kowane ne wallahi. Dole sai an yi flashing, dole sai an yi please call me tukunna. Lallai ilalla ana nan an sa addinin musulunci a gaba a ƙasar nan. Na rantse da Allah ba za mu bari ba kuma ba za mu zuba ido ba. To waɗannan fitintunun guda biyar, ka je ka gama nazarin ka duk gaba ɗaya fitinar ƙasar nan yanzu a cikin fitina guda biyar ɗin da take kewayawa. Fitinar ƙasar nan gaba ɗaya a kansu take kewayawa. To dole sai mun dage. Wannan addu'a da baban Maryam ya kawo tunda ta tabbata a cikin Hisnul Muslim, da za ku je ku haddace ta, duk wani mugu ku sa sunansa a ciki, duk wani ɗan iska ku sa sunansa a ciki, duk wani munafiki wanda tunda na rantse muku da Allah, na farko dai mutanenmu har yanzu ba sa iya ba mu kariya game da addininmu da rayuwarmu da al'ummarmu. Kuna gani dai yanzu ga hinan a majalisa sun gagara fito da koda motion ne da zai bakin ɗin addinin musulunci. Suna gani ana so sai an daƙile mu, sai an karya mu, sai an rugurguza mu. Su zo da wani ƙuduri da zai ba da dama cewa kada wani ya zo da abin da ba a san shi ba addinin musulunci tun daga iyaye da kakannu. Ina ma'anar wannan? Tun da muka tashi iyayenmu da kakanninmu ba mu san ana ƙaryata hadisan manzon Allah ba, ko ba haka ba ne?
Duka iyaye da kakannu, kowa da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da koma wane ne, har 'yan shi'a suna da hadisai ko ba su da shi? Su ma masu ƙaryatawar asalinsu ba wannan aƙidar tattare da su, da iyayensu da kakannin sun tashi akan aƙidar cewa Ƙur'ani da hadisin Annabi Muhammadu, Ƙur'ani da sunna, haka aka tashi, kowa haka ya sani. To a kawo motion mana cewa duk abin da ba a san shi ba a shekara 30, 40, 50 da ta wuce, duk wanda ya zo da shi kuma ya gagara kara kansa a cikin Ƙur'ani da sunna, to lallai lallai gwamnati ko hukuma za ta kama shi kuma za ta hukunta shi. Yanzu ga Mai Tatsi ne, Marwa Mai Tatsi ne, ku je ku bi tarihi shi. Yanzu duk yadda za ka yi ka sa Masussuka ya tsine wa Mai Tatsi ne, Marwa Mai Tatsi ne, ba zai iya tsine mishi ba. Amma mu tsinanne ne a gurinmu, haka ne ko ba haka ba? Saboda duk wannan aƙidar shine farkon wanda ya fara bazota. To wannan yana daga cikin halin da yau addini da aƙida da tauhidinmu ya shiga ciki, kuma labudda sai mun tsaya da gaske sannan mu samu abun nan. Saboda haka gwamnan Katsina, muna ma addu'a, wannan mataki da ka ɗauka na cewa Masussuka ya zo ya zauna gaban malamai a tattauna da shi. Kuma bari ku jin gaya muku, yana daga cikin sirrin da ya sa zuwa na Katsina babu wata majalisi da muka yi, ga su Malam Aminu nan da sauran wanda muka je tare da su, ba wani majalisi da muka yi, kusan majalisi guda 6 zuwa 7 na yi a Katsina, babu wani majalisi da ne wanda ban sakawa gwamnan Katsina albarka ne masa addu'a ba, saboda na samu wani liket cewa yana shirye-shiryen gurfanar da Masussuka. Wallahi bari ku sani, kaga hatta addinin nan wani lokacin sai mun sa 'yar siyasa siyasa a ciki, saboda su ma suna sa siyasa domin su daƙile mana sunna, su daƙile mana alƙur'ani. To mu ma sai mun yi wasu hikimomi da dabarbaru domin mu nuna muna tare da wanda duk yake ƙoƙarin ya daƙile waɗanda suke so su daƙile sunnar Annabi Muhammadu, aƙalla su ji cewa ko da addu'a kuna musu, haka ne ko ba haka ba? Wannan zai ƙarfafa su, ya ce to tunda malaman nan suna tare da mu, suna ƙarfafa mu da addu'a, to mu ko sai mun ɗauki mataki akan duk wanda baya kan tafarkin waɗannan malaman na sunnar Manzon Allah. Dole sai mun sa irin waɗannan abubuwan. So da na samu wannan liket ɗin, na ce to bari mu ci gaba da suburbuɗa mara addu'a. Da Allah yanzu addu'ar da muka yi masa ta yi tasiri ko ba ta yi ba? Ta yi tasiri. Cewa Allah ya karfafe shi akan manufofinsa mai kyau da ya sa a gaba, ta yi tasiri ko ba ta yi tasiri ba? To gwamnan Katsina, muna nan muna ƙara ma addu'a. Wannan matakin da ka ɗauka, Allah ya karfafe ka. Lalle kafirai za su yi yaƙi da kai, munafukan ƙasan nan da na wajen ƙasan nan za su yaƙe ka akan wannan, amma muna ma addu'a Allah baka ikon jajircewa. Yadda Allah ya bawa lokacin Ganduje ya bahi jajircewa aka ɗaura Audu Jabberi, ko haka Allah ya bada nasara lokacin Abba Kabir Yusuf ya tsaya domin ganin cewa an bawa sunna kariya akan ishin Malam Lawal Triumph. To kai ma gwamnan Katsina Umar Dikko Radda, muna ma addu'a Allah ya baka jajircewa da kafewa wajen ai maganin masu zagin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a jihar Katsina da kuma Najeriya gaba ɗaya. Sannan a wannan munasabar muna kira ga shugaban ƙasa da wanda suke tare da shi. Ku sani daga cikin dalilan da yasa muka zaɓe ku kuma muka ce a zaɓe ku shine kare addinin musulunci. Wannan shine babban dalilin da yasa muka sa a yi ku. To wannan matsala ta wannan munafikin, ko wannan munafikin Masussuka, ga gwamnan jihar Katsina zai ɗau mataki a kansa. Muna roƙonka shugaban ƙasa, a matsayinka na musulmi da Kashim Shettima mataimakinka musulmai, ba abin da za ku ba mu ku burge ma a duniya sama da ku tsaya ku kare mana wannan addinin a gwamnatinku. Haka ne ko ba haka ba? Duk abin da za ku yi mana wallahi ba zai burge mu ba idan ba ku tsaya kuka kare wannan Qur'anin da wannan sunnar da gwamnatin da Allah ya ba ku ba. Muna addu'a Allah ya karfafi shugaban ƙasa ya tsaya ya taimaka wa gwamnan Katsina Umar Dikko Radda wajen daƙile masifar Masussuka. Subhanahu wa ta'ala ya sa in ba mai shiryuwa ba ne shi Masussuka, Allah ya sussuka shi a wutar jahannama. Sannan muna addu'a har ilau ga duk wanda yake da zuciya na ya taimaki wannan da'awa ta sunna ya daƙile waɗannan munafukai, Allah ya taimake shi.
Duk mutumin da yake munafurtar addinin musulunci ta ƙarƙashin ƙasa ko kuma a zahiri, ko ya fito ƙarare ke yaƙar addini a ƙasar nan, ya Allah, ko da wannan mutum musulmi ne, ko da wannan mutum kafiri ne, idan ba mai tuba ba ne ya dawo zuwa ga tafarkinka, Allah ka wargaza sha'aninsa, ko uban wane ne shi ya Allah. Allah ka ɗaiɗaita sha'aninsa, ko wane ne shi ya Allah. Allah ka taimaki sunnarka, ka taimaki annabinka, ka taimaki Qur'ani, ka taimaki sunnar annabinka ya Allah. Allah ka tabbatar da mu akan addinin musulunci, ka tabbatar da mu akan wannan aƙida, ka tabbatar da mu akan wannan tafarki, kai maganin waɗanda duk suke ƙoƙarin sai sun kawo mana illa da kuma tasgaro a cikin tafiyar addininka. Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu, ka sa aljanna ta zama komar mu. Yan uwa, hadisin nan a ya kusa karewa, amma da saura. Zan yi ƙarin bayani idan ya je ƙarshe, kuma lokaci ba zai bar mu har mu je ƙarshe kuma mu yi ƙarin bayani din ba. Dan haka an nuna mun lokaci, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki addinin musulunci da musulmi. Allah ka karya ka gurguza kuma kafirci da kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ka samu gama da duniya lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.